Wala Allah dole sai kin goga kafaɗa kamar yadda ake faɗa. Musulunci ya ba mace 'yanci, gaskiya ne, kuma tana da dama, ba kamar yadda a turanci ake nuna mana har kullum cewar komai ma namiji yayi mace za ta iya ba. Duk inda kika kai kika sa, akwai abin da an ce ki zo ki ba za ki iya ba. Sunana Nafisa Murtala Ahmad. Tarihi na a taƙaice, an haife ni a Durumin Iya, kuma na fara makarantar primary a Kurma Primary School. Daga nan muka tashi daga Durumin Iya a 1980 muka koma a Haɗeja Road, 'Yan Kaba kenan, inda nan na ƙarasa fara ci gaba da makarantata ta primary a makarantar Dakata Special Primary School. To dai ban gama ba ita ma, babana ya maida ni boarding, dan daga shekara Girls Boarding Primary School a wannan lokacin, daga kanmu shekarar da aka rufe aji bakwai, mu ne ɗaliban farko da aka fara ƙaddamar da 6334 system a kanmu. Wato wannan karatu na in ka gama aji shida a primary sai kai uku ƙaramar sakandare, uku babbar sakandare. To na tafi makarantar Tudun Wadar Ɗan Kade, Government Girls Arabic Secondary School Tudun Wadar Ɗan Kade. Ita ma dai ban gama a nan ba, a aji biyu muka yi jarabawar science. A lokacin ba wata makarantar 'yan mata ta science a Kano gaskiya. A makarantar 'yan mata ta Kura, a nan ake ɗan jona 'yan mata da su yake karatun kimiyya kenan. To amma a shekarar da mu muka yi jarabawa aka buɗe makarantar 'yan mata ta Government Girls Science Secondary School Taura a Ringim, Jigawa State yanzu kenan, wanda aka kai mu can, nan na gama karatu. Saboda wancan tsari da aka faro da muga lokacin muka gama sa primary school na 6334 system, sai ya zama na shekarar 1987 ba ɗalibai sai ɗaliban karatun kimiyya, wato science kenan. Makarantar mata ta Tofa da Kudu, a maza afwan, Tofa da Kudu, sai kuma mu makarantar 'yan mata ta Taura. To bayan nan kuma da na gama makaranta aka min aure, ban ci gaba da karatu ba. Burina in yi karatun likita, to amma ban samu wannan damar ba, aka min aure. Sai bayan shekara 17 tukunna, lokacin ina da yara biyar, amma huɗu ke raye a lokacin, ɗaya ya rasu. 'Yan mata biyu, maza guda uku, ɗayan ya rasu sauran. Sannan na koma makaranta. Kuma na je Bayero na yi karatu na diploma na shekara 2 a adult education. Bayan na gama na dawo kuma na zauna ban ci gaba da karatu ba. Daga baya kuma na samu aiki a Rahama Radio. Na fara, mun yi aiki da su aƙalla shekara guda. Sannan aka fara ana maganar buɗe Express Radio, shi ma aka yi min magana, aka ce in kawo takarduna, na kai. Wanda a lokacin shi ne yake aikin ɗaukar ma'aikata a Express, ya ce su fa ba sa ɗaukar ma'aikata ta hanyar sanayya, saboda na san shi. Suna ɗaukar ma'aikata ne ta idan an gwada ka, an ga kana da wata ƙwarewa da za a iya amfana daga gare ka. Aka yi min interview, na tafi. Still lokacin muna Rahama ɗin. Daga baya kawai da kanshi ya kira ni ya ce min to ina ɗaya daga cikin mutane na farko da aka ba dama za mu yi aiki. To kuma na fara aiki a Express Radio 90.3 FM har kuma zuwa wannan lokacin a wurin nake aiki. A ɗan tsakani na ɗan yi wasu professional course wanda suka taimaka a aikin da na fara da Rahama na jarida. Saboda duk da sha'awata ta likitanci, sai na ga da na fara aikin jarida sai na ga cewar tunda aikin likita aiki ne na al'umma, aikin jarida ma yana da wannan damar ta kai wa al'umma aiki. Saboda haka sai na ƙara samun nutsuwa da aikin, kuma na ɗora wancan soyayyar tawa ta likitanci sai na saka soyayyar a aikin jarida. Saboda haka tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu nake aiki a Express, daga mataki zuwa mataki, tun ina assistant producer na zama producer, na zama senior producer, yanzu ina shugaban sashen shirye-shirye a wannan gida na Express Radio, kuma har yanzu a wannan gaɓar nake. Banda aiki da muke yi ta dalilin ita dai Express ɗin, akwai partners da suke na cikin gida Najeriya da na cikin gida jihar Kano Da kuma waɗanda suke zuwa ma daga waje da ake aiki tare da su ta dalilin wannan dai aiki da nake a gidan Radio Express, wanda ake aiki ne kuma na ci gaban al'umma, wanda kuma har yanzu akan haka ake kuma shi ake yi.
Akwai wasu rahotanni ko kuma shirye-shirye da kika yi wanda sanadinsu al'umma suka samu sauyi?
Sosai. Akwai shiri na lafiya, akwai ranar wanka ba a ɓoyen cibi, wanda shi ranar wanka ba a ɓoyen cibi shiri ne na lafiya da yake kallon lafiyar al'umma, wanda yawanci mata da ƙananan yara, musamman lafiya a matakin farko. Domin duk inda idan mataki na farko irin ƙananan ƙananan asibitocinmu na shaka tafi na al'umma ba su samu kulawar da suke buƙata ba, to abu in ya yi tsamari sannan a tafi babban asibiti, to lallai lafiya tana cikin haɗari. Saboda haka a irin wannan ba zan manta ba, an ɗan jima gaskiya kaɗan, akwai wani bawan Allah, ka san ita rediyo farin jininta tana da kuma masoya da suke amfani da ita. To shi ma'abocin kiran gidan rediyo ne gaskiya a Madobi. So ya kira ni ya ce min ga wata matsala take faruwa a asibitin garinsu, da Allah yana so a gabatar da shi. Sai na ce to abin da zan maka shine za ka iya idan muka shiga program, saboda ina yin shirin kai tsaye, zan kirawo ka, idan na kirawo ka sai kai bayanin wannan matsalar, domin ina da yaƙinin hukumomin lafiya suna bibiyar wannan shirin, kuma in suka ji za su yi ɗau mataki a kai. Ya ce in Allah ya yarda kuwa. So ranar da za a yi shiri na kira shi daidai lokacin mun fara, na kira shi a waya da kaina, ya yi bayani kuma aka samu maslaha. Da kansa ya kira daga baya yake godiya. Akwai irin su shiri na rayuwata, wanda shi rayuwata ma wannan shiri ne shi ma dai kusan ka san mu mata wani lokacin mukan kalli al'amura da suka shafi mata da yawa. So shiri ne da ya shafi rayuwar mata, inda akan yi ba da dama a matsayinki na mace, wanda maza ma kuma suna kawo tasu. Domin shi labarin da zan bayar ma namiji ya shafa gaskiya. Namiji ne a dalilin shirin ya zo mai takanas tun daga wani gari, shi ma ba daga cikin Kano ba, daga wani garin ya zo ya faɗi matsalarsa, damuwarsa da ta matarsa. Dan labari muke yi na gaske gaskiya. Za ka faɗi kuma an fara wannan shiri tun sanda aka buɗe gidan Radio Express.
Wani nasarori kika cimma a aikin jarida?
Nasarorin zan ce da yawa. Kasancewar kana aiki inda kake aiki, kana zaune lafiya da masu gidan, suna mutunta ka, suna martaba ka, ana kuma baka duk wata ƙima da ya kamata a baka, an baka kuma yanayi mai kyau da za ka yi aiki, nasara ce. Abokan aiki da ake aiki tare, a faɗi tare a tashi tare tun ba a zama wani abu ba, har kuma aka kai wani mataki da za ka ce kai ma ka fara shiga sahun manya, lafiya nasara ce. Irin yadda irin shirye-shirye da muke yi ko kuma wanda wasu suke yi ka ba da gudunmawa a ciki aka samu canjin rayuwar al'umma, nasara ce. Misali, akwai shiri da muke yi na shi ma kusan lafiya ce, amma ɓangaren cimaka ta inganta lafiya, abin da da turanci ake cewa nutrition. Ba ma yin shiri na nutrition a gidanmu, babu shi, babu makamancinsa, saboda wala Allah ba a fahimci abin ba, ko kuma ba a ma san meye illar rashin cin abinci mai kyau ko mai gina jiki yake a rayuwar al'umma ba. A dalilin wani abu na je wani guri na ga irin wani yarinya ce na ganta aƙalla tana da shekara kusan 2 da wani abu ko 3, amma ko zama ba ta yi. Na tambaya ake gaya min ga dalili. Da muka zo na sami mai gidanmu Alhaji Ali Baba Kusa, na gaya masa, na ce MD, this is ga abin da yake faruwa kaza kaza kaza. Na ce ya kamata mu riƙa yin shiri irin wani. Ya ce Nafisa, a je a rubuto abin da ya kamata. Na rubuta, yanzu na gaya maka shekara 7 ana shirin abincinka lafiyarka. Sunan da na fara bashi ma da farko, shi MD shine ya canza mai suna ya mayar masa da shi abincinka lafiyarka. Kuma ni ina da imanin abincinka lafiyarka ya yi amfani ya kuma yi tasiri a rayuwar mata da yawa da yaransu ta dalilin sanin me ya kamata a matsayinki na mace tun kina 'yar budurwa har ki zama matar aure, har ki sami ciki, har ki haihu, yadda za ki reni yaronki. Wannan nasara ce.
Waɗanne ƙalubale kika fuskanta?
Ƙalubale na kasancewa ta mace gaskiya. A wurin aiki na ɗan sha wahala ƙwarai da gaske. Har kuka na yi da hawaye sau da dama.
Akan irin yanayin yadda ayyuka suke tafiya da irin yadda nake samun cikas a yanayin gudanar da ayyukana. Amma shi haƙuri kamar yaya shine akwai abokan aikin da suke ganin kamar baka cancanta a baka matsayi ko damar da aka baka ba.
Kamar yaya kenan?
Wala Allah saboda sun fi ka ko daɗewa ko gogewa, kai kamar yanzu ka fara baka kai wani matsayi ba. To ni na tsinci kaina a wannan irin yanayin na cewar ana ganin kamar ban sabuwar abu ce, baƙuwar abin ce, ban san shi ba, saboda haka ana ganin kamar ko ba zan iya ba ko kuma a wala Allah Allah ya tarfa gari na nono ina ɗagawa. Saboda haka a yi irin abin da za a cire maka karsashi, saboda a gaskiya ina da karsashin son aiki. Ni in ina son abu to ina bashi dukkan wani ƙoƙari na da ƙwazo na ina sakawa a ciki. Sauran da idan ka ga ban na gaza to dama iya ƙarfi na kenan. To wannan ya sa gaskiya na samu ƙalubale, amma alhamdulillahi ka san shi shugabanci ba ƙarya ba ne. Duk inda aka ce kuma in kana abu tsakaninka da Allah ko a ina ne, to in Allah ya yarda Allah zai duba ka, zai kuma taimake ka, za kuma ka yi abinka cikin nasara insha Allah.
A matsayinku na wanda za a ce yanzu manya 'yan jarida mata, akan ga wani lokaci ana ƙorafi cewa kamar mata 'yan jarida na fuskantar ƙalubale. Shin kuna samun irin waɗannan?
To, Bashir, in ka ce manya, ai har yanzu ba mu kai matsayin manyan ba tukun, muna da 'yan matsakaita. Mata 'yan jarida gaskiya ne ana samun ƙalubale gaskiya. Amma fa shi akwai ƙalubalen da wani mu muke jawo kanmu, wani kuma yanayi ne na mu'amalar rayuwa ta yau da kullum yake tunkarowa. Amma idan ka tsaya ka nutsu sai ka ga ka yi ƙalubalen kai ka yi tasiri a kansa bai yi tasiri a kanka ba. Misali wanda muke jawo kanmu shine ita mace dama duk inda take an ce da ƙashin haƙarƙarin namiji aka yi ta. That a magana ana maganar mijinta. Sannan kuma ita mace dama duk inda take a ƙarƙashin wani take, babanta, wanta, mijinta, lokacin in tafi ta tafiya ma har 'ya'yanta maza. To saboda haka idan har kika zama kika zaƙe kamar kina ganin cewar ke komai wala Allah dole sai kin goga kafaɗa kamar yadda ake faɗa. Musulunci ya ba mace 'yanci gaskiya ne kuma tana da dama, ba kamar yadda a turanci ake nuna mana har kullum cewar komai ma namiji yayi mace za ta iya ba. Duk inda kika kai kika sa akwai abin da an ce ki zo ki ba za ki iya ba. Amma dai a fannin aiki na ni na san cewar duk macen da ta saka kanta za ta yi aiki na jarida a cikin mutuncinta da suturarta da Allah ya yi mata da kuma al'adarmu da addininmu suka yi mana, za ta iya za kuma ta yi. Shi ne idan ta kare shi to wallahi za su taya ta karewa. Idan ta banzatar da shi to za a bi shi ma a taka zai banzata. So kai ne da kanka za ka mutunta kanka kafin wani ya zo ya mutunta ka.
A da lokacin da kina makaranta, me za ki iya tunowa ko me kike kewa a rayuwarki da makaranta?
Kewa? Abin da nake kewa a rayuwata ta makaranta gaskiya musamman kamar primary da na yi tuna na yi ta kwana da ƙuruciya sosai, amma ina kewar abu biyu a primary. Makarantata ta primary ta farko da na fara yi Kurmawa. Lokacai da dama nakan yi bege da sha'awar akwai 'yan ajinmu da yawa, har yanzu ina da hoton 'yan ajinmu, amma wasu saboda an daɗe shekarun da yawa ban iya tuna sunayensu, wasu na tuna wasu ban sani ba. Ina sha'awar a ce ina ma akwai wata dama da zan sake haɗuwa ko da ba duka ba wasu daga cikinsu saboda a tuna wancan lokaci. Akwai wani ɗan ajinmu namiji ne, buli ne, ka san buli wani ne mutum mai tsoratarwa da razanarwa, ana ce mishi Baffari. Idan Baffari na da rai ina so wata rana yau in ga Baffari in ce a lokacin da muna makaranta kai mana kaza. Secondary kuma shine a lokacin da na fara Tudun Wadar Ɗan Kade, Arabiya ce, a aji ɗaya da biyun nan na fara iya rubutun Larabci har na fara rubuta wasiƙa da Larabci. To kusan gaskiya lokacin da na yi science na koma science na gama aka hana ni tafiya karatu, na yi da na sanin barin karatun Arabiya da na yi, wanda na ce da na ci gaba sannan na gama aji biyar da na iya Larabci sosai, wanda yanzu ban iya shi ba. Na yi wannan da na sanin gaskiya saboda bayan shekara 7 sannan na koma makaranta, 17 na koma makaranta.
Wace waƙa kuke a makarantar boarding?
Waƙar da muke a makarantar boarding lokacin, to wacce zan tunano ne? Kamar akwai a shekara, lokacin muna shekara, kowane ɗaki yana da sunansa, sunan garuruwa ne. To da yawanci ana irin wannan waƙoƙin na 'yan ɗakuna. Kamar akwai wata waƙa na ji da ake cewa ana kiran 'yar gajera marmar maza, wai ki zo, ana kira can a dining hall idan za a tafi cin abinci, dining hall kenan. To marmaza marmaza wai ki zo, to na tuna wannan, gaskiya zan iya tuna wannan.
A ƙarshe, wace shawara zaki ba wa mata 'yan jarida masu tasowa?
Mata 'yan jarida, shawarar da zan ba su masu tasowa shine, ita mace wani dutse ce mai tsananin kyau da tsada. So tana da ƙima, tana da martaba, tana da mutunci. Shi kuma aikin jarida shi ma yana da wannan ƙimar, yana da wannan martabar, yana da wannan mutunci, saboda aiki ne na al'umma. Aiki ne na ka kyautata rayuwar al'umma, ka kai su wurin maganin abin da su ba su da yanayi da damar da za su je su magance shi. So kai ne mutum a tsakani. Saboda haka idan sun riƙe wannan ƙimar, sun riƙe alƙawarin al'umma, kuma sun riƙe ƙimarsu da martabarsu, don Allah ya yarda, abin da baka sani ba kuma ka tambayi wanda ka sani. Abin da kuma ka ga ko da ka iya, in akwai wanda ya fi ka iyawa, to ka neme shi, shi ka bashi. Kowa dai ya zamana ana ba wa juna dama, domin ba wa juna dama ita ce za ta sa mu ci riba gaba ɗaya a rayuwarmu.